Bismillahirrahmanirrahim. Auren katin ƙasa kashi na huɗu. Ɓangaren Ibrahim kuwa, yana shiga ɗaki ya ga Hilma zir haihuwar uwarta a kan gadonsa tana jiran shigowarsa. Sai da ya ɗan murmusa sannan ya lashe leɓɓansa wanda suka yi baƙi wuluk, sigari duk ya koɗar da fatar leɓen. Ƙarasowa ya har gaban gadon ya zo ya tsaya, sannan ya fara tuɓe rigar jikinsa, sannan ya saɓule wandonsa. Ita ko ganin haka ya sa ta ware ƙafafunta don ya samu access direct. Ganin haka ya sa shi hanzarin tuɓe sauran sannan ya afka mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Washe gari ƙarfe 7 daidai Haladu ya zo da napep ɗinsa wanda yake haya duk weekend idan Habu ya karɓi aiki. Ai kuwa abin mamaki, kusan su ne suka fara zuwa school ɗin Little Master, har mamaki ya dinga yi da ya gansu. Wannan ranar kuwa cikin farin ciki suka yi, don kuwa Mama Rabi ta zuba musu abincinsu a kula ɗumamen jiya da yawa. Haka suka haɗu da break suka zauna. A class ɗin su Amra suka ci suka yi nak abinsu. Ƙarfe 5 daidai Haladu ya zo ya ɗauke su sai gida. Ko da suka dawo a ɗakin su kawai direct suka wuce. Sai da suka yi wanka suka canza kayan sannan suka wuce kicin domin taimakawa Mama Rabi wajen yin dinner. Ko da suka shigo tana ta faman tuƙa tuwo, da alamu kwashewa ma za ta yi. Amra ce ta taimaka mata ta kwashe tuwon, while Salima kuma ta fara juya miyar egusi da ta kammala. Sai da suka gama shatsaf suna hirar su tare da mama sannan suka shiga jera komai a dining table. Ko da suka gama jera abincin su Mama Rabi ta ba su sannan suka wuce ɗakin su. Akan kafet suka zauna suka ci abinci suka yi nak. Amara ta kwashi kwanuka ta wuce kicin. A nan ta tarar da Mama Rabi tana wanke-wanke. Karɓa ta yi Amara ta yi, sannan ita kuma ta fara share-sharen kicin ɗin. Bangon ƙofar kicin ɗin aka yi ne ya sa a firgice suka juyo ita da Mama Rabi. Ganin ya Wahab ya sa suka haɗa baki wajen "Sannu da zuwa, ina wuni?" Bai amsa musu ba, kallon Amara ya ce, "Ke, biyo ni sama, ina son ganin ki yanzu." Jin haka ya sa Amara tsurewa, hankalinta a tashe, duk tunaninta wani laifin ta yi masa. Shi kuwa yana faɗin haka ya sa kai ya fice. Bin shi a baya ta yi har ta zo daidai staircase ɗin, tunawa ta yi ba ta sanya hijabi ba ya sa ta wuce ɗaki direct. Nan ta tarar da su Salima suna barci. Hijab ɗinta kawai ta saka sannan ta fita. Sai da ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin nasa sannan ta yi knocking tare da sallama. Jin shiru ya sa ta ƙara knocking. "Come in." Jin haka ya sa ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shige ciki. Yana nan zaune gefen gadonta, shi ganinta da hijab ya sa ya ce, "Ɗazu da wannan abin na ganki a kicin?" Ganin abin da yake nuna mata ya sa ta ce, "Dama yaya yana nan kusa da ni, aikin da muke ne yasa na cire." Shiru yayi yana latsa wayansa. Ta kai kusan tsawon mintuna 10 a tsaye tana kallon sa. Duk cikin gidan babu wanda yake da muni kamar Wahab. Ba shi da kyau kwata-kwata. Gashi baƙi ƙirin, ga wani uban saje da ya ajiye, babu ko kyan gani. Gashin kwata-kwata baya masa kyau ko kaɗan. Ganin irin kallon da take masa yasa ya ɗago ya kalle ta sannan ya ce, "You like what you see?" Sunkuyar da kanta ta yi sannan ta ce, "Sorry yaya." Kallon ta ya sake sannan ya ce, "Cire hijab ɗin nan." Jin haka yasa hankalinta ya tashi. Riƙewa kawai ta yi sannan ta soma cirewa. Kallon ta ya dinga yi sama har ƙasa, ya haɗiye mugun yawu. Sai ya ce, "Ki shiga toilet ɗina ki wanke shi tas, kar in ga ɗigon datti ko ɗaya." Wucewa ta yi sum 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 sannan ta fara kicaniyar wankewa. Sai da ta ɗauki kusan mintuna 15 sannan ta fito. Ganin shi kwance ya sa ta ce, "Na gama." Bai ko kalli inda take ba, yana da laɓe jikin bargo sannan ya ce, "Je ki." Wucewa ta har bakin ƙofar sannan ta sanya hannu za ta murɗe handle ɗin ƙofar. Jin ya ƙi buɗewa ya sa ta juyo da zumar yi masa magana. Ta gan shi tsaye bakin gadon shi ya riƙe ƙugu tsirara, babu komai a jikinsa. A razane ta ƙwala uwar ƙara. Da sauri ta juya tana fuskantar ƙofar. Jikinta na ƙyarma. Ai ko ganin haka ya sa ya tako har inda take. Sannan ya ce, "I have one last job for you. Now, kafin na barki ki fita." Jin haka ya sa ta fara karanto addu'o'in tsari. Sun kai muryar shi ya ce, "Give me a blowjob now." Runtse ido ta yi sai hawaye. Babu abin da take tunowa sai baya. Wannan ne karo na biyu da hakan ta faru. Duk da wancan lokacin bata da wayo sosai, amma Allah ya kuɓutar da ita kuma Allah ya goge mata memory ɗin abun, amma yanzu sai abun ya dawo mata sabo. Kuka ta fashe da shi sannan ta ce, "Don girman Allah da ya yi ka, don darajar Allah ka buɗe mini ƙofa na fita." Wata muguwar dariya ya babbake sannan ya ce, "Oh, I see. Now you remember now. Zo ki abin da na ce miki. Ki zo ki min abin da nake buƙata." Hankalinsa a tashe. Hankalinta a tashe ta fara neman agaji, ƙarshe ma dai gadon shi ya koma ya zauna. Ya wangale ƙafa yana jiranta. Ganin kukan babu abin da zai tsinana mata yasa ta shiga tunanin mafita. Wuf ta miƙe kamar mai aljanu sannan ta babbake da dariya da tafa hannu. Kallon ta ya tsaya yi da mamaki, ganin haka yasa ta ƙara ba da himma ta goge ɗan kwalinta kanta sannan ta riƙe ƙugu dai a ta daidaita tsayuwarta sannan ta fara magana cikin wata murya daban, ta zaro idanuwanta waje. Dama idanuwan dai akwai su ƙwalƙwal sai ƙyalli suke, sannan ta ce, Mun rantse da Rabbi samawati, wallahi wallahi Abdulwahab, idan baka buɗe mana ƙofar nan ba za mu kashe ka a nan wajen. Tsayawa yana kallon ta, babu abin da yake turewa sai lokacin da ta yi wani irin rashin lafiya na aljanu. Idan aka bata mata rai, ganin ya tsaya yana kallon ta babu wani progress yasa ta rarumi wani flower vase daga gefe, sannan ta ƙaro ta zaro ido ta ce, "Billahi azim, idan ka bari na riga na ƙirga uku sai na fasa maka ƙwaƙwalwar nan a kanka." Ganin yarinyar nan za ta iya cutar da shi kuma yana ganin cutarta ta dawo gadan-gadan ya sa shi neman gajeren wandon shi. Da sauri ya ɗauko keys daga gefen bedside drawer, sannan ya wulla mata gabanta ya ce, "Dan darajar Allah ku yi haƙuri, ga makullin nan." Yana kaiwa nan ya kwasa a guje ya wuce toilet ya kullo. Sai da ta ga shigewarsa ta tsuguna ta ɗauki key ɗin ta buɗe ƙofar da sauri. Tunawa da flower vase ɗin hannunta ya sa ta yi saurin buga ta a ƙasa, nan take ta fashe. Jan rigar ta yi sama sannan ta kwasa a guje. Ta yi sama sannan ta kwasa a guje har bakin ɗakin su, sai da ta zo daidai ɗakin sannan ta tsaya ta fara ɓaɓɓakawa da dariya. Sai da ta yi mai isarta sannan ta wuce cikin ɗakin. Wanka ta fito da sanya kayan barci ta kwanta a gefen Salim. Tunanin drama ɗin da ta shirya a ɗakin ya Wahab ne ya faɗo mata, sai da ta yi dariya mai isarta sannan ta ce, "Shege, ga iskanci ga shegen tsoro da wata ƴar tsileliyar tsuriyarsa babu kyan gani. Kai wallahi ya Wahab an yi ɗan iska, shine babba amma ya fi kowa kan gwangwani. Insha Allah ƙarshen ka ba zai yi kyau ba." Rufe idonta ta yi barci ɓarawo ya sace ta. Ta ɓangaren Wahab kuwa ya tsorata muraran, saboda ya tuna akwai lokacin da lalurar ta tashi ya kira ta ɗakinsa da niyyar lalata da ita, lokacin ma ko ƙirgen dangi bata fara ba. Ai kuwa duk ƙanƙantar ta ta yi mishi ɗan banzan duka, gashi sheɗanunta ba su da imani, ba su so a taɓa ta, ba sa so a ɓata mata rai. Tun daga ranar bai ƙara shiga harkar ta ba har ya koma ƙasar waje. To yau ma gashi an tafka abin kunya. Abin da Abdulwahab bai sani ba shine tun lokacin da hakan ta faru tsakaninsu bata ƙara yin lalurar ba. Dalili kuwa shine akwai lokacin da Kaka Larai ta zo ganin su, a lokacin ne ta kawo mata wani magani wanda tunda ta yi amfani da shi bata ƙara rashin lafiyar ba. Da ƙyar ya fito daga toilet ɗin yana leƙe-leƙe, sai da ya tabbatar bata ɗakin sannan ya fito ya kulle ɗakin ya kwanta hankali a tashe. Washe gari ko normal tashi suka yi, ta shirya da ƙannenta da wuri domin yau za su fara CADS, sannan kuma a satin ne za su fara rehearsal na wani competition da za su yi Turkish International School, wanda shi ma kafin a zaɓi school ɗin nasu sai da aka yi competition tsakanin schools ɗin da ke jihar gaba ɗaya, kuma alhamdulillah an zaɓi school ɗinsu da wasu makarantu biyu wanda za su ƙara da Turkish International School ɗin. Kuma duk wanda ya ci a cikin student ɗin any of the school yana da gagarumar kyauta wadda sai a lokacin competition ɗin za a faɗa. Amura na da ƙwazo sosai domin duk class ɗinsu ita ce ke zuwa ta biyu. Inda za ta fi burge ka shine ƙwaƙwalwarta ta fi ja wajen karatun addinin Musulunci. Idan tana karatu ba za ka so ta daina ba. Yau test huɗu kawai suka yi sannan aka tashe su. Ko da suka koma gida yau ma kamar kullum babu abin da suka yi, suna zaune a ɗakin su. Ganin ma zaman banza ba zai yi ba sai suka fito backyard domin yin wankin kayan su. Zama suka yi a bakin famfo ita da Salima, ita ke wankewa Salim yana ɗaurewa, Salima kuma tana shanyawa. Suna cikin wankin suka ji saukar motar Daddy da tasu Ibrahim. Bayan sun gama wankin suna cikin tattara bucket ɗin da suka yi wankin da shi shiga sai ga Khadija ta biyo ta kicin. Tsayawa ta tana kallon su, wani irin tunani ya faɗo mata, ta koma cikin gida sannan ta fito hannunta ɗauke da undies ɗinta. Tana zuwa dab da su ta watso musu undies ɗin. Kallon ta Salima ta yi a fusace ta ce, "Malama, me haka kika watso mana kayanki?" Ko kallon ta Khadi bata yi ba, ta kalli Amra sannan ta ce, "Ku wanke min su yanzu. Sannan ki ja mu wannan mara kunyar ƙanwar taki kunne. Ni ba tsarar tsarar ta bace ba. Ko ke ma kin min kaɗan ke hatta uwar kuma." Jin haka ya sa Salima ɗaukan ragowar ruwan da suka tsane kayan datti da su za su zubar ta watsa ma Khadi a jiki. A kule ta fara magana, "Idan za ki zage mu ki zage mu, ko za ki ci mutuncin mu ki, amma kar ki kuskura kar kuma ki sake ki ce za ki zagi iyayenmu." Kallon ta kawai Khadi ta yi sannan ta ce, "A yau ɗin nan ba gobe ba sai na ci ubanki, sannan na nuna miki cewa ku ba komai ba ne face 'ya'yan riƙo." A guje Khadi ta tafi bakin bishiyar tsakiyar backyard ɗin gidan gaban gidan ta buga ma kanta sau biyu har sai da jini ya tsatso, sannan ta wuce ta gaban su tana kecewa da dariya. Kana kai sa hankalin Amara ya matuƙar tashi, ta maida kallonta ga Salima ta fara magana, "Yau mun shiga uku Salima, kin jawo mana bala'i, inna lillahi. Salima, na faɗa miki ko me za su yi mana ki daina tankawa, amma ke ba kya ji. Yanzu Allah kaɗai ya san me za ta je ta faɗa wa wai mun yi mata."
Jikin Salima ne sanyi, tabbas ta yi nadamar biya wa Kadi. Yanzu watan cin ubansu ya kama. Ganin haka yasa Amra kwasar undies ɗin ta fara wankewa. Sai da ta wanke tas har an kira sallar isha sannan kuma suka ɗunguma suka shiga ciki. Basu tadda kowa ba a falo, hakan ya ɗan kwantar da su. Ya kwantar musu da hankali. Ɗaki suka wuce direct suka yi sallah sannan suka zauna, kowannen su ya zabga tagumi. Suna nan zaune suka ji saukar motar Daddy da su iya da su Ibrahim da Wahab. Ganin haka yasa hankalin Amra ya sake tashi. Suna nan zaune har Salim ya baccin wahala. Tsabar yunwa da yake ji, amma yana tsoron fita ya karɓar wajen Mama Rabi. Ita kuma yau tun bayan la'asar sallar magariba ta kwanta saboda wani irin zazzaɓi da ya rufe ta. Hayaniya suka fara jiwa a falo, hakan yasa hankalin su ya tashi matuƙa. Tashin hankali da ba a sa masa rana. Suna nan zaune aka banko ƙofar. Salim a gigice ya tashi. Ya Ibrahim ne ya shigo, idon nan nashi babu kyan gani. Faɗowa ya yi ɗakin gadan-gadan sannan ya damƙo hijab ɗin Salima. Ai ko me za su yi banda inna lillahi? Babu abin da Amra ke faɗi. Dan Allah kai haƙuri, ni ce na yi musayar yawu da yayi Kadi. Dan darajar Allah ku yi haƙuri. Bai ko saurare ta ba ya ja Salima tsakiyar falo inda su Daddy da Mama Karima da Kadi sai Wahab suke a tsatse. Kowannen su fuskar sa babu annuri, sai faman furzar da huci suke kamar sun je yaƙi. Kadi kuwa tana lafe akan kujera tana nishi kamar wadda ake yin naƙuda. Ganin an ja Salima waje yasa Amra kallon Salim sannan ta ce, duk abin da zai faru kar ka sake ka fito, ka ji ko? Amsa mata yayi da to sannan ta sa suka kai ta fice. Ƙarasowa ta yi inda aka wance kalar da Salima wanda idon ta ya ciko tab da ƙwalla. Kallon su Daddy sannan ya ce, don ubanki Badaru, me Khadija ta yi miki kika fasa mata kai? Shiru suka yi can Amra ta ce, Daddy, wallahi ban fasa mata kai ba, ita ce ta karkare mata da tari numfashin ta ce, don ubanku ƙarya ta muku? Ina ce ta sa kuna wanki ta ce ku taimaka ku wanke mata undies ɗinta, shine kuka zagi ubanta kuka ce bashi da imani sannan ku buga mata kanta iye. Jerin ƙarya da Khadija ta tsira musu yasa Salima ta ce, mai ƙarya dai ɗan wuta ne. Kallon ta dai sannan ya ce, don ubanki Badaru matsiyaci, waye yake maki ƙarya iye? To kuwa yau zaki gane kuskuren ki. Kai Ibrahim, ka kai ta storage room, kar ka fito sai ka tambayar da ita, sai ka tabbatar da ka ɓalla hannun mara kunya kafin ka fito. Jin haka yasa a zafe Ibrahim ya dinga janta kamar dabba har storage room ɗin. Hankalin Amra fa ba ƙaramin tashi ba, za a illata ‘yar uwarta, ai kuwa a guje ta bar shi. Kafin ta ƙarasa ma ya rufe ƙofar storage room ɗin. Babu abin da yake sai jibgar Salima tun tana roƙon shi da Allah ya ƙyale ta ta sume. Sai da ya tabbatar ta jikkatu sannan ya fito ya rufe ƙofar ya sa key ɗin a aljihunsa. Kuka dai Amra ta yi kuka ta gode ma Allah. Su kuwa kowannen su wucewa part ɗin shi hankali kwance. Ɓangaren Salima ko sumewa ta yi dalilin bugun cikinta da Ibrahim ya yi. Tun daga lokacin ta fita hayyacinta. Amra ko sannan tana nan a zaune a bakin ƙofar ta zauna saman dirshan tana kuka tana roƙon Allah kan ya tsare mata ‘yar uwarta. Gashi storage room ɗin ana daɗewa ba a yi amfani da shi ba dan babu komai a ciki sai ƙarafunan motoci da tsofaffin gas cylinders da aka gama amfani da shi ake ijiyewa idan sun tsufa. A nan suka kwana har safiya. Amra bata samu damar ko da rufe ido ne ba. Babu abin da take sai kiran Salima amma shiru. Tsoron ta kada a ce kashe mata ƙanwarta suka yi. Ƙarshe dai ɗakin Mama Rabi mai aiki ta wuce. Lokacin tana kan sallaya tana lazimi. Bata san wainar da ake toyawa ba. Ganin Amra ta faɗo ɗakin ta kamar wadda ta zuciya, idon ta ya ruɗu-ruɗu. Tsabar kuka ya sa ta miƙe ta ce, ke Amra, lafiya, me ya faru? Hankali ya tashi Amra ta labarta mata komai sannan ta ce mata Mama Rabi sun kashe ta. Sun kashe mai uwata, na shiga uku. Sai da Mama Rabi ta kwantar mata da hankali sannan ta ce da ita tana da extra key wanda ake bar min saboda ijewar kayan da suka lalace, bari na ɗauko mu je mu duba ta. Cikin sauri Mama Rabi ta ɗurar key ɗin suka wuce direct ɗakin. Suna buɗewa ko hankali a tashi suka cicciɓi Salma wadda har yanzu bata farfaɗo ba. Jikin da duk ya kumbura, hawayen fuskar ta har ya bushe. Ɗaki suka wuce da ita ana nan Mama Rabi ta ɗauko ruwa ta yayyafa mata, aiko tana buɗe idon ta fara kuka. Muryar ta ta fara sumbatu. Adda, wannan wace irin masifa ce? Me yasa baku bari na mutu ba? Adda, kashe mutanen nan za su yi, ba sa son mu, inna lillahi. Rungume ta Amara ta yi, hawaye shar fuskar ta. Da ƙyar ta lallashi kanta sannan daga Salima ta daga Salima da taimakon Mama Rabi ta wuce da ita toilet, sai da ta gaggasa ta sannan suka fito ɗaki. Kaya ta ɗauko ta saka mata sannan ta kwantar da ita. Kicin ta wuce ta haɗo mata tea mai ɗan kauri ta bata, sai da ta tabbatar ta shanye sannan ta ɗauko painkiller da suke ajiyewa a locker sannan ta bata. Kallon Salim ta yi wanda ya gama takurewa da alamun da yunwa ya kwanta ya sa ta ji tausayin ƴan uwanta duk ya rufe ta. Har lokacin hawaye bai daina sauka daga idanunta ba, sai da ta taimakawa Salima ta yi sallah sannan ta kwantar da ita ta jawo mata bargo. Tashin Salim ta yi wanda duk ya takure gefe guda ta yi domin su yi sallah, ko da suka idar shi ma tea ɗin ta haɗo ta bashi.
Ya sha. Kwanciya suka yi, basu tashi ba sai wajen 9 saboda rashin bacci da basu samu sun yi ba. Ganin lokacin school ya ƙure sa suka fasa kawai, dan dama ta so Salim shi ya je school ɗin, ita kuma ta zauna ta kula da Salima. Wannan ranar aiki suka yi tsabar mugunta, babu wanda ya bi ta kansu. Tuna da kayan wankin su yasa Amara ta tashi inda ta bar Salima na barci. Salim ko yana homework, sannan ta wuce backyard. Tana ƙarasowa ganin kayan su a ƙasa yasa ta fara kwashewa, tana cikin kwashewa kuwa kai ta zo har inda take, sannan ta fara keta da dariya. Kallon ta kawai Amra ta irin kallon ina tausaya ma ƙarshen rayuwarku. Kallon Khadija ta yi sannan ta ce, "Ai na faɗa muku ni ba tsarar yin ku bace. Kalli dai dan buga kaina da na yi da kaina na yi ya janyo kun kusa salwantar da kanku. Ina tausaya muku Amra, haka za ku yi ta wahala a gidan nan har ƙarshen ku. Sannan zan ƙara warning ɗinki akan kima mara kunyar ƙanwarki magana. Dan wallahi idan har ta yi wasa, zaman gidan nan sai ya gagare ta. Ina na tsane ku haka na tsani mutuwata. Ba ku yi min komai ba amma bana ƙaunar ku sam." Tsaki ta ja sannan ta ƙara gaba. Amra kuwa kallon ta kawai ta yi sannan ta ci gaba da abin da take yi ta wuce ɗakin su. Jikin Salima ko ya warke har sun koma school, sai dai kullum sai ta yi kukan ciwon ciki. Ana haka har suka fara exam ɗin WAEC. Su kuma su Salima har sun gama exam sun fara hutu. Haka kullum za ta shirya ita ɗaya ta tafi school, tana gama exam kuma ta dawo gidan abinta. Yanzu kam ta tsaya sosai akan ƙannenta. Ba ta bari su shiga damuwa, sannan ta tsaya musu sosai. A kwana tashi babu yayi saura kwana 2 su gama paper. Yau da gobe Tuesday da Wednesday kenan, sai on Saturday kuma za su yi grand competition. Next week kuma za a yi walimar saukar 'yan SS3, wato su kenan. Abubuwa sun yi ma Amara yawa, ga karatun WAEC, ga preparation na competition, haka dai ta duƙufa da karatu. Yau Wednesday suka shiga last paper, duk 'yan class ɗinsu kowa farin ciki yake za a gama exam. Bayan sun gama first paper, Amara ta fara jin ciwon baya kaɗan kaɗan, can anjima kafanta ya riƙe ja kai tabbatar da period za ta yi, dama a day before ta fara alamun haka ke bayyana a jikinta. Lallaɓawa ta yi ta koma class har suka fara second paper wanda shine last one. Gaba ɗaya ta takure, haka dai ta yi ta managing kanta har suka gama, sannan ta fito ta wuce gida. Ko da ta iso zazzaɓi ya fara rufe ta, a ɗaki kawai ta wuce ta yi wanka ta canza zuwa samfur riga da skirt. Tana nan zaune Salima ta kawo mata abinci ta ci, sannan suka yi sallah. Bayan sun yi sallah suka ɗan yi hira, a nan ne ma Amra ke tambayan Salima ciwon cikin ta. Kallon sa Salima ta yi tana kallon ƙwalo murmushi saboda ba ta so 'yar ta saka damuwa a ranta, saboda ita hakan ya sa ta da ai ya daina wallahi, dama can stress ne na school activities ya min yawa. Yanzu ko da aka yi hutu kin ga na daina kwata-kwata ma. Na kai kawai Amra ta yi sannan ta hau kan gadon su ta laluɓa sai barci. Washe gari Thursday da matsanancin ciwon mara Amra ta tashi wanda ya janyo mata sumewa har sau biyu. Dama yawanci haka period ɗin take azabtar da ita, idan azabar ta yawa sumewa take. Salima ne kawai ke kula da ita, sai Mama Rabi mai aiki wadda ke leƙowa duba ta jefi jefi. Haka ta yi spending ranar a kwance. Washe gari Friday ta ɗan samu sauƙi wanda ya sa ta fara preparation ɗin competition ɗinsu na school. Duk da tana jin ciwon marar nata, amma haka ta daure ta fara practicing. Sai wajen 12 na dare ta gama komai, ta rufe books ɗinta, sannan ta kwanta gefen 'yan uwanta. Washe gari ƙarfe 7 na safe daidai ta gama shiryawa tsaf cikin uniform ɗinta wanda Salima ta wanke kuma ta goge mata. Sai da ta ɗan shafa powder ta yi kyau fes fes, sannan ta goge lips glow ɗin a kaɗan. Ta ɗan fesa turare ta mai sanyi ƙamshi, sannan suka yi salama da Salima ta wuce wajen Haladu wanda ke jiranta. Gaishe su ta yi, bayan ya amsa a ran shi yana yaba kyawawan halayyarta da ƙannenta ba kamar sauran yaran gidan ba. Ƙarfe 7:30 ta iso school, wanda daga 'yan class ɗinsu suka sai malamai biyar da principal ɗin school ɗinsu. Shiga cikin school bus dukansu suka yi, sannan suka kama hanyar makarantar NTIC. A gaban parking space da ke cikin compound ɗin school ɗin daga gefe suka yi parking, inda suka ga haɗaɗɗun school buses su ma suna sauke student ɗinsu na makarantu a ciki. A natse su Amara suka fara saukowa suka jeru waje ɗaya gwanin burgewa, sai da suka jera head of school ɗinsu Hajiya Abida da mijinta suka iso tukunna suka kutsa kai cikin school ɗin inda ake event. Tunda suka shiga school ɗin suke ta faman kalle-kalle, wato makarantar ta yi mugun haɗuwa sosai. Babu hayaniya kwata-kwata sai sautin muryoyi da mic daga cikin hall ɗin. A natse suka fara shiga cikin inda ake welcoming ɗinsu, sannan aka ba su seat da table wanda aka saka tag ɗin school ɗinsu. Zama suka yi na ɗan lokaci suna kora ruwa da juice da aka ajiye a kan tebur. Ƙarfe 9 daidai kowa ya hallara, makarantu huɗu cur, kowace school da gwarzo da gwarzawarsu. A nan aka fara kiran sunayen participant da NTIC aka fara. Nan aka fara kira mutum uku, sannan suka hau stage ɗinsu wanda shi ma da tag ɗin school ɗinsu akai, sai aka kira Leader International School. Bayan gabatar aka fara first set of two schools ɗin, tambayoyi aka yi musu na wasu ƙwaƙwalwa sosai guda uku, daga bisani aka ba su 2 minutes each su yi solving. Lokaci ne aka karɓi result ɗinsu. Bayan 'yan mintuna judges suka yi announcing winners. Tashin farko aka watsa da leaders ɗin school, leaders school. Bayan 'yan mintuna kaɗan aka kira next set of schools, sai da aka fara kiran Aero School, sannan aka kira makarantar su Amra, wato Rahman. A natse suka fito, suka fara fitowa, aka ba su nasu question ɗin. After 2 minutes suka aka kuwa aka karɓi result ɗin su, sannan aka miƙa judges. Results ɗin da judges ɗin suka haɗa ya matuƙar ba mu mutane mamaki, saboda duk cikin schools ɗin an ɗauka su ne za su zo 'yan ƙarshe, wato baya, wato Ar Rahman School, sai gashi sun samu point da yawa. Sauka suka yi, sannan aka kira NTIC da kuma 'yar Ar-Rahman, wato school ɗinsu Amra. A nan ne take kuwa take kuwa suka tafi stage ɗin. Sai da suka tsaya tukuna aka fara musu question. First attempt kuwa dukansu suka samu same point. Ganin haka yasa aka ƙara basu mai zafi sosai. Ganin haka ya sa NTIC suka fara cije haƙora. Time yana clicking kuwa aka karɓar result. Kallon mamaki kowa yake ma 'yan Rahman School saboda jin cewa su ne winners. Amra kuwa daɗi kamar zai kashe ta because ta yi contributing sosai. Bayan an sallami 'yan NTIC, sannan aka dawo kan Ar-Rahman, nan aka shaida musu ana buƙatar gwarzuwa ɗaya a cikin school ɗin, wato za su yi competing against each other. Na aka shiga ba kowace question ɗinta, sannan aka umarce su da su rubuta a jikin paper. Abinda ba su sani ba shine same question aka ba su, kuma an sa question ɗin yana da wuya, sai dai idan mutum ya kasance mai ƙwazo sosai, very smart, sannan zai iya ansa question ɗin. A hankali presenter ya fara karɓan ta farko wadda ake kira da Fadila. A nan ya faɗi ansa da ta rubuta. A nan take kuwa suka ce wrong answer. Next ne kuwa mai suna Hamida, ita ma aka faɗo mata. A nan take judges suka ce wrong. A hankali presenter ya ƙarasa wajen Amra wadda ita ce last, kallon paper ɗin ta yi, sannan ya kalle ta hankali ya faɗa a ran ya faɗa ansa, ya karɓi ansa ɗinta. Ai kuwa nan take judges ɗin suka ce correct. Tafi aka fara 'yan school ɗin su Amra, me za su yi banda ihu don murna? Kowa murna yake and kowa is so proud of her. A hankali aka umarci sauran da su koma. A nan kuma aka ce Amra ta tsaya. Nan shugabannin school suka fara congratulate ɗinta, murna ma ya hana ta ɗagowa ta kalle su. Ɗaya bayan ɗaya aka dinga zuwa ana congratulating ɗinta, maza suna bata hannu, mata kuma ana rungume ta. Jin jikinta, jinta a jikin wata mata wadda ƙamshin turarenta oil ya cika mata duk ya cika wajen. Sannan kuma wani connection mai sanyi ya ratsa tsakanin su yasa Amra ɗagowa ta kalle ta. Tana sanye da wani tsadaddan lace wanda akalla zai kai 30,000, 300,000. An yi mata ɗinkin bubu. Fuskar ta fara sol, ta sha ɗan cute lipstick. Fuskar ta ɗauke da murmushi tace, "Congratulations, beautiful, you are such a genius. I'm impressed. In fact, I'm so surprised because this question is the hardest question that only a certified PhD holder can answer it. Well done, my dear. Allah ya miki albarka." Wani irin nutsuwa da sanyi daɗi ya sanya Amara kasa daina kallon ta. Ta ji kamar Aminta ce ta rungume ta. Hankali ta fara magana, "Thank you so much, ma." Murmushi matar ta yi. Wuce matar ta yi, sannan ta zauna a high chair domin tana ɗaya daga cikin manyan guest. Kiran presenter ta sa aka yi, bayan ya zo da girmamawa ta mishi magana cikin sirri, can nan ya wuce stage ɗin. A natse matar ta tashi ta fita daga hall ɗin, fuskar ta ɗauke da murmushi. Bayan fitar ta, presenter ya fara bayani kamar haka: "Muna farin cikin zuwan kowa da makarantar da suka halarci wannan grand competition ɗin. Sannan yanzu za mu faɗi kyautar da makaranta ta ci da wannan competition za ta samu, haɗe da gwarzuwar da ta zo ta yi fice ta farko. Each participant na school ɗin Ar-Rahman yana da kyautar 200,000, sannan school management ɗin Ar-Rahman ta samu kyautar miliyan 5 domin bunƙasa ilimi a cikin makarantar. Daga ƙarshe kuma Miss Amra ta samu kyautar scholarship a UAE, United Arab Emirates, sannan an yi sponsoring karatunta ko na shekara nawa har ta gama tare da accommodation, sannan tana da damar zaɓar duk makarantar da take so a UAE. Daga ƙarshe kuma ta samu kyautar waya da cek na miliyan 2 daga anonymous guests. Mun gode da zuwan ku duka." Tunda Amra ta ji wannan abu, batun suman tsaye ne kawai ta, she can't believe it, wai ita aka yi ma wannan kyauta? Hawaye ne suka gangaro a fuskarta. Daga bisani ta fuskanci alƙibla ta yi sujjada tare da godiya wa Allah. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.